Tabbas Najeriya ƙasar mu ta gado. A yanzu nan za ku ji wani babban abin mamaki wanda za ku san da cewa in kana Najeriya fa babu abin da ba za ka gani ba. Domin a Najeriya ne kaɗai shugabanni za su yi abu wanda ko kunya hakan ba sa ji. Shin kun san da cewa a cikin waɗanda aka yafewa a cikin makon da ya gabata, shin kun san da cewa a ciki har da waɗanda sama da shekara 150 suka mutu? Akwai mutum biyu wanda tun kimanin shekara 100 suka mutu. Amma wai yanzu aka ce an yafe musu. Shin menene dalilin yafe musu? Kun ga akalla kenan tunda tun sama da shekara 100 suka mutu, kun ga cewa kenan ƴaƴansu ma ba sa raye. To hakan me zai haifar? Abin kunya kenan. Sannan kar ku manta da cewa akwai makisa waɗanda hujjoji ta tabbatar da cewa an kai kisan kai suka yi, kuma ga hujjoji ga dalilai, amma an yafe musu. Shin menene dalilin haka? A cikinsu akwai waɗanda an kama su da hancin hanci dumu-dumu, kuma sun amince cewa an kama su da hancin hancin dumu-dumu, amma kuma gwamnatin APC ta dawo da su. Menene dalilin haka? A cikinsu akwai waɗanda masu laifi ne gawurtattu, waɗanda ana matuƙar wato jin tsoron su ɓangaren laifinsu, a yanzu fa wannan gwamnatin ta yafe musu. Menene dalilin haka? Shi yasa aka ce idan kana Najeriya zaka dinga ganin abubuwa daban-daban, kuma abubuwa abin mamaki daban-daban. Kuma ni abin da yake bani mamaki, shin wai shugabanni da suke aiwatar da irin wannan abin wai ba sa jin kunya? Ba sa jin kunya cewa mu fa a yanzu talakawa kanmu ya riga ya waye, mun san dukkanin irin abubuwan da suke faruwa a duniya? Kar ku manta da cewa fa duniyar ka tana hannunka. Idan kana da babbar waya, dukkanin labarin da kake nema na kowace ƙasa zaka samu. Kuma dukkanin abin da yake faruwa akan kowace ƙasa zaka samu. Har ballatane a ce ƙasar ka. Kuma dukkan abubuwan da suke faruwa fa mun riga mun san da su, amma me babu yanda muka iya, saboda mu kan mutum muna mamaki har muka dawo ma mun daina mamaki. Domin gwamnatin Najeriya in ta tayi ta tafka ma wani abu, sai ka rantse da Allah, sai ka rantse da Allah babu hasken kunya a tattara a cikin ƙwayar su, saboda suka fella ma wata ƙaryar. Mun ga shugabannin da suka ce wai kwaɗo ne ya haɗiye jirgin sama. Mun ga shugabannin da suka ce ai ɓera ne ya cinye sama da miliyan 200. Mun ga kai, in nace zan ga muku irin abun fa sai abin ba ku mamaki fa. Sannan bugu da ƙari, abin da zai ƙara ba ku mamaki, ta inda za ku san da cewa Najeriya kullum ƙara lalacewa take. Wallahi idan muka ɗauko shekara 15 kacal baya, shekara 15 kacal baya, wallahi idan muka tsaya muka lissafi, kar ku manta da cewa da tashin bam sai dai mu ji a rediyo. Ba zan manta ba, akwai lokacin da nake tambaya mahaifina, nake cewa wai baba me bam? Sannan mai bugu da ƙari, akwai lokacin da so wallahi nake tambayar mahaifina cewa wai dan Allah baba me bam? Yake cewa shi ma dai wallahi bai taɓa ganin sa ido da ido ba, sannan bai taɓa ganin wani ya faru da shi ya ce ya taɓa ganin ma bom ido da ido ba a rayuwarsa. Shekara 15 kacal fa. Sannan bugu da ƙari, da tashin bom ɗin sai dai mu ji a rediyo fa cewa, kuma a rediyon ma iya BBC a lokacin, in ban manta ba kenan. Ballatana ya ce wai yau gashi an kashe mutum ido da ido. Amma yanzu sai gashi an wayi gari wai bom ya zama ruwan dare a Najeriya. In ka zo kana bada labari ma akan tashin bom, ba ma kowa ne zai tsaya saurare ka ba. Ba ma kowa bane, saboda mai wannan riga ya zama ruwan dare. Yanzu kashe mutum a Najeriya ba komai bane. Yanzu fa ina so ku sani, akwai waɗanda a cikin Najeriya an san makasa ne. An san kashe mutum ba komai bane a gurinsu, amma wallahi tallahi ana matuƙar girmama su, ana matuƙar ji da su, ana matuƙar abu na ɗinsu a cikin Najeriya, kuma an san makasa ne. Kuma ga hujjoji fa da za a iya kama su a ɗaure su, amma ba za a kama su ɗin ba. Saboda me? Saboda a Najeriya suke. Akwai wani umul abaisi ne na rashin zaman lafiya a gidanmu Najeriya. Amma me ba za a iya kama su ba. Me yasa? Shugabanninmu da yawa, wasu Boko Haram su suka kawo ta. Garkuwa da mutane su suka kawo ta. Dukkanin wasu masifu wallahi da ake damun addabar talakawan Najeriya, wallahi tallahi wasu daga ciki shugabanninmu na Najeriya su ne suka kawo su, kuma galibi 'yan arewacin Najeriya. Amma sai ka ga wani shashasha jaki bulkumi mara amfani wanda bai san ciwon kansa, bai san kihin kansa ba, sai ya zo yana kamfe yana cewa ai ni wani in ba wani ba sai rijiya kaza kaza kaza, har yana nema ya sabo akan wani. A zo a ɗauki ƙwaya, a ɗauki 500, a ɗauki riga ta naira 500 a ɗauka baka, ka tafi kana ɗaga fasta kana sai wani sai wani, in ba wani ba kaza kaza, za mu ci uban mutum, za mu daki mutum. Ku je kuna sassara mutane, kuna kashe mutane, kuna ƙona mutane, kuna kifar da motocin mutane, kuna yi mutane asarar dukiyoyinsu. Haka me yake haifarwa? Shi wani ɗan siyasa kuma da kamar a ce wani abu zai faru da kai, shine mutum na farko da zai nuna cewa bai ma san ka, bai ma taɓa ganin ka ba. Kuma gashi ka zo kana yi dan kai. Idan kana da hankali, kana da tunani, a cikin mafi masu sa masu baku ƙwayoyin da makaman, ba za ka ga ɗansa ba, ba za ka ga ƙanansa ba, ba za ka ga yayansa ba, ba za ka ga mahaifinsa ba, ba za ka ga wani nashi na jikinsa ba, kai da ɗan abokinsa kiki ba za ka gani a cikin abin nan ɗin ba. Amma kai kuma da ke kai ka fi kowa hankali, sai ka zo kana yi.
Saboda ya ɗauki 500 ya baka ƙwaya. Ya ɗauki ƙwaya ya sha ƙwayar da kansa, ai shi kansa yake yi wa. Kuma ko menene, in dai naka ne, zaka fi jajircewa. Tunda nashi ne, lokacin da ya kawo ƙwaye baka, sai ka ce, "Yallaɓai, ba damuwa, zan sha. Na yi ma alƙawari zan sha, amma dan Allah dan Annabi, guda nawa kuke so in sha?" In ya faɗa ma, in ya ce ɗaya zaka sha ko biyu zaka sha ko uku zaka sha, sai ka ce, "To yallaɓai, ba komai, sha guda uku. In ka sha, wallahi tallahi ni ma zan sha." In ya dage ba zai sha ba, sai ka ce, "To yallaɓai, dan Allah kirawo ɗanka ya zo ya sha." In nan ma in ya dage, ka ce, "Kira mahaifinka ya zo ya sha," ko ka kira ƙananka, ko ka kira yayanka, ko ka kira wani naka wanda ka tabbatar da cewa idan wani abu ya faru da shi mutuncinsa zai zube, sai ka ce ya kirawo shi ya zo ya sha. Sai ka ga zai zo isha ɗin ko ba zai zo isha ba, babu wanda zai kirawo, ballantana kuma shi ya sha. To kai kuma da ke kai ne ka fi kowa hankali, duk duniya ka fi kowa hankali, ka san ba zai sha ba, ba zai bai wani sa isha ba, kai kuma sai ya baka sai ka sha, tunda ka fi kowa hankali. Akwai yanzu me a nan Najeriya, ba sai na kama suna tunda duk wani mai sauraron labarai ya riga san abin nan. Akwai gwamnan da aka kama shi dumu-dumu an ba shi cin hancin dala. Cin hanci dumu-dumu, kuma duniya ta san cin hanci aka ba shi. Akwai gwamnatin da a ƙasar China dala aka gani a gurin gwamnan jihar, ba ma a tambaye shi ba cin hanci aka ba shi, me aka yi, kaza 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 kaza, ba a tambaye shi ba. Akan dalilin wannan kawai da a kotu ma da aka tambaye shi me yasa ya riƙe kuɗin dala, dala ice sha'awa ta bashi. Akan dalilin wannan aka sauke daga kan matakin gwamna kuma aka ɗaure shi na tsawon shekara 6. Akwai gwamnatin da a France kuɗin kowace ƙasa ta gani, na manta sunan kuɗin ƙasar nan, shi ma gwamnan shi ma kama shi aka ɗaure shi. So Najeriya ƙasar mu ta gado.